Me aka ce ana zargin ka da shi a kotu da aka je kotu?
Da aka je kotu, cewa aka yi ana zargina a matsayin ni kidnapper ne. An kama ni a dajin Birnin Gwari. Lauyan su kenan, Aliyu. An kama ni a dajin Birnin Gwari da bindigu guda biyu.
Kai ɗin nan dai?
Eh, ni da bindigu.
An kama ka
da bindigu guda biyu.
A dajin Birnin Gwari.
Yawwa.
Abin da aka bada a kotu kenan.
Yawwa.
Wa me suna alkali?
Alkali lokacin Justice Mero.
Oh, alkaliya Justice Mero.
Ta yi ritaya ita ma.
A wani kotun?
A nan High Court, State High Court Kaduna.
Aka faɗa a bainin jama'a a kotu.
Lokacin da aka faɗa
cewan kai bandit ne.
Lokacin ma da aka faɗa, sai da na ji hanjin ciki na duka babu.
An kama ka a dajin Birnin Gwari da bindigogi guda biyu.
Dajin Birnin Gwari da bindigu guda biyu. Ya yadda in biya kuɗin.
Daga Kidnapper da bandit ka koma yanzu.
Na koma kuma mai borehole.
Tunda ka yadda za ka biya shi kuɗin borehole ɗin shi.
Eh.
Wanda shi ne ainihin musabbabin dalilin da takaddama ta shiga tsakanin.
Shine musabbabin abu Takaddaman ta shiga tsakani.
Tunda ka yadda za ka biya.
Na yadda zan biya.
Sai a lokacin corona ne aka sa ku a cell ku 40?
Eh, a lokacin ne mun kai mu 40 a ciki, kuma ba kwanciya muke ba, zaman jefa haka ake. Idan wani ya zona, wani ya zona, sai wani ya zauna a gaban shi, sai wani ya zauna.
Sai Zaman 'yan kaciya.
Zaman 'yan kaciya haka muke.
Sai wannan ya zauna a gaban ka, wannan ya zauna a gaban wannan.
Haka muke yi. Eh.
Kwana da kwanaki.
Kwana 3 ne. To a lokacin mun fi mu 40 a cikin ƙaramin ɗaki haka. Haka muke zaman J5, muna zo ne haka ake kwana, ba maganan kwanciya. Haka muka yi kwana 3 muna zo ne a wurin. A rana na uku sai aka fito da ni. Dan din na ga wasu an faffasa musu kafa da pistol. Nake tambayan su, suka ce ai wai in ana musu investigation sai a harbe su a kafa.
In ana musu tambayoyi.
Tambayoyi.
Sai a harbi mutum a kafa.
Sai a harbi mutum a kafa.
A ce ya faɗi gaskiya.
A ya faɗi gaskiya.
To sai me ya faru?
To da na fito sai ake nuna min bindiga, in ban faɗi gaskiya ba za a fasa min kafa. Sai na ce zan faɗa muku gaskiya. Sai na ce ku kira wanda ya kawo ni, ku ce ya ba ku namban wanda na ma borehole, zan biya shi kuɗin borehole.
Ka ce za ka faɗi gaskiya.
Eh.
Amma don Allah su kira wanda ya kawo ka nan, shi wato Flight Lieutenant JI.
JI Aliyu.
Cewan ya Flight Lieutenant Awwal Ya ce mishi ka yi alƙawalin ka yadda za ka biya kuɗin borehole ɗin da ya ce ka biya.
Ya kira Awwal, Awwal Abubakar. Zan biya. Eh. Sai suka yadda, aka kira ko sai ya turo number. Da ya turo number sai aka kira Awwal, sai ya ce a kawo kuɗi. Matana ta kawo kuɗi.
Ya turo number ko ya turo account number?
Ya turo number, aka turo number shi, aka kira shi, ya amince zan ba da kuɗi.
Shi wa aka kira?
Shi ji a Awwal Abubakar.
Ka rinka kiran mukamin shi don Allah.
Flight Lieutenant Awwal Abubakar.
Sai ya ce ya yadda ka biya kuɗin.
Ya yadda in biya kuɗin.
Daga kidnapper da bandit ka koma yanzu.
Na koma kuma mai borehole.
Tunda ka yadda za ka biya shi kuɗin borehole ɗin shi.
Eh.
Wanda shi ne ainihin musabbabin dalilin da takaddama ta shiga tsakanin.
Shine musabbabin abu Takaddaman ta shiga tsakani.
Tunda ka yadda za ka biya.
Na yadda zan biya.
Sai ya ce me?
Sai aka ce to an yadda. Sai na sa matana ta kai kuɗi, mamanmu da matan wani da makauciyarmu. Akwai wani ɗan sanda a gidan su mamanmu.
Sunan shi?
Sunan shi Kamilu Muhammad.
Shi ma ma'aikacin Operation Yaƙi.
Ma'aikacin Operation Yaƙi ne. To sai ya ansa kuɗi da mamanmu da maman shi suka irga kuɗi suka bayes.
Nawa aka kai? Ba lokaci kuma.
Naira 120,000 aka bashi.
Nawa shi Flight Lieutenant Awal ya baka kuɗin?
Duk guda ɗaya 100,000 ya bani.
100,000.
Eh.
Amma yanzu da za ka biya kuɗin borehole ɗin sai aka ce 120,000.
120,000.
Sun ba da 120,000 ɗin?
Ai sun bada.
Ya ansa?
Ya ansa, ya kai.
Sai aka yi yaya? An sako ka?
A lokacin sai aka bada beli na a wurin wani prosecutor na kotun Barnawa.
Oh.
Dan a lokacin ma kuma Eh.
Daga nan da ka biya kuɗin sai aka kai ka kotu.
Eh, to amma an haɗa ni da shi, ba kotun aka shiga ba.
Kawai?
Eh.
Prosecutor kawai ya zo ya same ka.
Da ya kama ni ma muka je can, abin nan ɗin ya wurga ni a cikin cell ɗin, babu kowa.
Cell ɗin ina?
Cell ɗin kotun Barnawa. Dan ko ba kowa a ciki, haka yake saka ni a ciki.
Ba kowa ma a kotun. Me sunan wannan prosecutor kotun Barna?
Bitrus.
Bitrus.
Eh.
Shine prosecutor kotun Barna.
Eh.
Yanzu na samu labarin shine prosecutor a Magajin Gari.
Tabbas.
Sai ina jin ka.
To a lokacin haka ya dinga
Ba kotu, daga Operation Yaƙi aka miƙa ka hannun prosecutor Bitrus.
aka miƙa ni. Dan lokacin Corona ne, babu kotu.
So kawai ya ɗauke ka. Sai a lokacin corona ne aka sa ku a cell ku 40?
Eh, a lokacin ne mun kai mu 40 a ciki, kuma ba kwanciya muke ba, zaman jefa haka ake. Idan wani ya zona, in wani ya zauna, sai wani ya zauna a gaban shi, sai wani ya zauna.
Sai wannan ya Zaman 'yan kaciya.
Zaman 'yan kaciya haka muke.
Sai wannan ya zauna a gaban ka, wannan ya zauna a gaban wannan.
Haka muke yi. Eh.
Kwana da kwanaki?
Kwana 3 nake.
To da su aka miƙa ka hannun Gimba, ya miƙa ka hannun Bitrus, Prosecutor kotun Barna.
Bitrus. Eh.
Shi prosecutor kawai ya ɗauke ka je jefa ka a cell.
Eh.
Ba kowa a kotun ma.
Ba kowa. Shi kan shi sai da aka ansa beli na. Shi ma sai da aka ansa beli na a wurin shi sannan
Nawa aka biya beli?
Ban san nawa bane aka bayar sauran.
To da aka ba da belin ka sai
Da aka ba da beli na, na ce to ya bani takardan an ba da beli na, ya sake ni kuma na biya kuɗin borehole. Na yi ya hana ni. Sannan ya dinga treating ɗina akan cewa idan har na je na faɗa, yana gargaɗi na, wallahi sai ya ɓatar da ni.
In ka je ka faɗa abin da ya faru.
In na faɗa abin da ya faru, sai ya ɓatar da ni.
Shi Bitrus ke gaya maka haka?
Bitrus, don Ya dinga mun barazana ma, sai da na ɗauki wani ɗan sanda mai anini biyu a unguwar Shanu, sunan shi Kabiru Suleiman.
Sunan shi? Eh.
Na ɗauke shi ya je ya gaya ma, ya ja ma Bitrus ɗin kunne, ya ce Ɗan sanda ne, inspector ne shi kuma.
Shi Bitrus ɗin ɗan sanda ne? To.
Shi wancan ɗan sandan mai anini biyu ya je ya ja mai kunne a lokacin. Ya ce mai kai ya ƙara mai.
Kuma duka waɗannan mutanen da ka kira sunayen suna raye?
Duka suna raye.
Madalla.
Yawwa, ya je ya ja mai kunne a lokacin da tun daga nan Allah ya sa ya raba ni da shi, bai ƙara nema na ba. To daga lokacin da na dawo an yi beli na, daga nan sai na je na samu shi Senator Abdul Ningi, sai ɗauka kuɗi ya bani, ya ce in tafi kotu.
Allah sarki.
Da ya bani kuɗi ya ce kuma
Jama'a, ku tafa ma Sanata Abdul Ningi. Ta.
Ya ɗauki kuɗi da yawa ya bani, ya ce in ba ma.
Sai aka wuce gurin, sai ina?
Yawwa, to sai ya ce idan zan je kan in gaya ma lauya ni shine yake bani kuɗi saboda ka a cika min kuɗi. To ba ma ƙara komawa wurin shi ba, sai na sai da moto na na biya lauyan kuɗin.
Allah sarki.
Kuɗin da zai min shari'a.
Wane ne lauyanka?
Lauya na Barista Zaid Umar.
Yana raye?
Yana raye.
To sai ya?
Ta shine sai da muka shiga kotu farko a Justice Mero muka shiga, za ta yi ana ta jan shari'a. Idan muka shiga kotu aka yi shari'a ana ta yi.
Me aka ce ana zargin ka da shi a kotu da aka je kotu?
Da aka je kotu cewa aka yi ana zargina a matsayin ni kidnapper ne. An kama ni a dajin Birnin Gwari, lauyan su kenan Aliyu. An kama ni a dajin Birnin Gwari da bindigu guda biyu.
Kai ɗin nan dai?
Eh, ni da bindigu.
An kama ka
da bindigu guda biyu.
A dajin Birnin Gwari?
Yawwa.
Abin da aka bada a kotu kenan?
Yawwa.
Wa me suna alkali?
Alkali lokacin Justice Mero.
Oh, alkaliya Justice Mero.
Ta yi ritaya ita ma.
A wani kotun?
A nan High Court, State High Court Kaduna.
Aka faɗa a bainin jama'a a kotu cewan kai kai bandit ne.
Lokacin da aka faɗa Lokacin ma da aka faɗa sai da na ji hanjin ciki na duka babu.
An kama ka a dajin Birnin Gwari da bindigogi guda biyu.
Dajin Birnin Gwari da Bindigu guda biyu. Shine da na zo aka na ga wannan abin ya yi yawa, sai na ɗauki, tunda a lokacin farko da ban an san moto na ba, sai akwai wani kakana Alhaji Zailani, sai muka je wurin wani retired Air Vice Marshal abokin shi, ya mai bayanin abin da ya faru.
Me sunan retired Air Vice Marshal din?
Ban san sunan shi ba.
Shi sai ya
To
Shi ne ya sa baki aka saka maka motar ka?
Shi ne ya sa baki aka tura ni wurin commandant na Air Force Base, BSG commandant, HS Abdullahi, abin nan HS Ahmad.
HS Ahmad.
Eh.
Aka tura ka gurin shi.
Aka tura mu wurin shi.
Shi ne saka maka motar ka?
Da Da ni da Alhaji Zailani shi ne aka kira, nake mai bayanin ga abin da yake faruwa, sai ya sa aka kira ne ya ce mene wurin wa na kawo kara a lokacin da na kawo kara Air Force Base, na faɗa mai wurin wanda na kawo kara.
Sunan shi?
Sunan shi MWO Abdulsalam. Sai ya ce a kira shi, aka kira shi, aka ce ya sani, ya ce bai sani ba.
Shi Air Vice Marshal din ya ce a kira MW mane?
Eh, MWO Abdulsalam. Da aka kira shi aka tambaye shi ya sani, ya ce bai sani ba. Sai na ce in na fara maganan zai tunani. Da na fara bayani ina kaiwa rabi akan abin da duk na gaya musu, sai ya ɗauka sai ya ci gaba daidai inda na faɗa ya maimaita.
Sai ƙarasa labarin ga baki ɗaya, ma'ana yana da masaniya a kai.
A lokacin nan ran shi wannan kwamandan ya ɓaci, dan sai da duk ya tsine musu akan abin da suka yi.
Shi kwamandan HS wane?
Ya tsine musu. HS Abdullahi, HS Ahmad.
Na'am.
Duk sai da ya tsine musu a lokacin, dan da aka zo aka gane gaskiya, shi wannan kakan nawa kuka ma ya dinga yi, ni dinga rarrashin shi kan abin da ya faru. Yasa aka je aka duba moto na aka bani, akwai injina a cikin motan Grand Post.
Injin borehole?
Injin borehole.
Guda nawa?
Akwai kusan guda huɗu Grand Post.
Sunayensu?
Akwai Grand Post guda biyu, sannan akwai sauran.